Wata mahaifiya a garin Zaria na jihar Kaduna ta yi shelar neman wanda zai kashe mata ɗan cikinta har lahira ta biya shi. Kamar yadda wata mahaifiya a garin Zaria da ke jihar Kaduna ta shaidawa jami'an tsaro na 'yan sanda shiyyar Zaria cewa da Allah zai kawo wani mutum ɗan albarka da zai zama silar mutuwar ɗan cikinta, da sai ta kwana tana masa addu'ar Allah ya biya shi. Ita a nufinta a kashe shi kawai ko ta halin ƙaƙa, saboda ya fi ƙarfinta, kullum shi kenan ya haɗa ta rigima da al'umman gari. Usman dai shi ne sunan matashin wanda mahaifiyarsa ta gaji da ganinsa a doron ƙasa saboda irin rigimar da yake ɗauko mata. Yau shi ne ya sari wancan, gobe ya soki wancan da makami. Hakan ya ƙara buɗe wani sabon faifai ne a dalilin yadda matashin ya sossoki wani ɗan uwansa matashin mai kimanin shekara 29 da wuƙa, har sai da lamarin ya kai ga 'yan sanda, inda aka buƙaci mahaifiyar wanda ya aikata wannan mummunar ta'asar da ta bayyana a gaban hukuma, duba da yadda shi ɗan nata ya yi na kare ya yi tafiyarsa abinsa. Wakilin Alfijir Hausa ya bibiyi lamarin ya kuma tabbatar da wannan kalamin da mahaifiyar Usman ɗin ta yi. Mahaifiyar Usman ɗin ta shaida wa jami'an tsaro ita ba ta san inda ɗan nata ya shiga ba. Amsar da ta baiwa jami'an tsaron kenan bayan tambayar da jami'an tsaron suka yi ko ta san ina ɗan nata ya shiga. Bisani yadda jami'an tsaron suke sintirin farautar Usman ɗin a domin ya gurfana a gaban hukuma kan irin ta'asar da ya yi. A taƙaice dai, saboda irin ƙudurar da mahaifiyar ta yi da ɗan nata, har ya kai ga ta shaida wa jami'an tsaro cewa ita kawai mummunan ajalin ɗan nata take jira Allah ya nuna mata tun tana raye. Shi dai matashi Usman haifaffen Tudun Wadan Zaria ne, ɗan wani shiya da ake kira da gangaren Wadin Kwaɗin. Usman ya addabi al'umma, kullum sai ya jangwamo wa mahaifiyarsa rigima, baƙin cikin yau daban na gobe daban.